Jami'an tsaro a ƙasar Amurka sun kama wannan 'yar Najeriya, yanzu haka suna tsare da ita bayan an samu gawar 'yarta a cikin mota, wanda kuma aka tabbatar da mutuwar yarinyar cewar kisan gilla ne. Rahotanni sun bayyana cewar wannan mata mai suna Bimisola Kehinde mai shekaru 36 a duniya an kama ta ne a yankin Texas da ke ƙasar Amurka bayan da aka samu gawar 'yarta mai shekaru 9, wato Oluwaseyi, a cikin mota tun rai halinsa. Wanda shugaban 'yan sanda a wannan yankin Harris County ya tabbatar da faruwa al'amarin, yana mai bayyana cewar an kama Bimisola ne bayan da aka samu tabbacin cewar an kashe waccan yarinya ne kisan gilla a sakamakon da cibiyar bincike kan aikata miyagun laifuka ta gudanar ta kuma fitar da sakamako. Rahotanni dai sun bayyana cewar Mimisola ta saba yin haka daman, ta je ta ajiye wannan yarinya a cikin mota, wanda aka bayyana ranar da abin ya faru shi ma ta ajiye ta ne tun da misalin ƙarfe 5 da kusan minti 40 na safiya, ta ajiye ta a cikin mota da abinci da ruwa, wanda kuma aka tabbatar da ta bata maganin bacci. Daga nan ne Bisola ta tafi wurin aikinta har akalla wajen ƙarfe 2 saura, sannan ta koma ta kuma tarar da gawar yarinyar a cikin mota, inda a binciken da aka gudanar na rahotannin da suka fita suka bayyana cewar tsananin zafi ya taimaka wajen rasa rayuwar wannan yarinya mai shekaru 9 a cikin mota. Da rahotannin suka kara da bayyana cewar Bisola tana ɗaukan wannan mataki na barin yarinyar a cikin mota ne ta tafi gurin aiki saboda rashin wadataccen kuɗin da za ta kai 'yar ta gidan raino ta biya masu raino domin su taya ta rainon nata. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.